Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Babban goro kashi na 15. Alhamdulillah, ta faɗa tana limshe ido. Ta samu sassaucin halin da take ciki, don ta san Saif ya yarda da cikin nasa ne a jikinta, shi yasa har ya kawo kansa gurinta. A ɓangaren Safiya kuwa suna fita suka nufi gidan Dr. Zainab. Karɓa ta yi musu mai kyau, ta kawo musu abin sha. Bayan sun ɗan taɓa hira suka bayyana mata abin da ke tafe da su. Sun sha mamaki lokacin da ta gaya musu ita ce likitan da ke kula da Minal. Ni nake kula da ita ai, sai dai abin da kuke so ba zai yiwu ba, dan ba aiki na ba ne. Safiya ta maraice, haba dakta, dan Allah ki taimaka mana mana. Ko nawa kike so zan baki? Yanzu ma ba ni account number ɗinki in fara baki so mun taɓi. Sam Dr. Zainab ta ki yarda, hakan ya sa Huda ta nuna ɓacin ranta a fili. Haba Zainab, yanzu duk amincin da yake tsakanin mu kin kasa yi min wannan aikin? Ba fa cewa aka ki kashe ta ba. Kawai abin da yake cikin nata muke so ki zubar, kuma ba a riga an busa masa rai ba. Abin da kuke son na aikata abu ne mai matuƙar wahala Huda, ba zan iya ba. Sa ta a gaba suka ita da Safiya suna ta mata magiya da roƙo da daɗin baki. Ganin za su ɓata mata lokaci zuwa wajen aiki yasa ta ce musu shikenan zan yi shawara. Sun ji daɗi sosai, ba su bar gidan ba sai da Safiya ta karɓi account number ɗinta. A mota hira kawai suke suna jin daɗi don sun san matsalar su ta warke. Bayan Safiya ta sauke Huda suka yi sallama ta nufi gurin Din, don tun ɗazu yake kiranta a waya wai yana son ganinta. Wani babban restaurant mai kyau da tsada ta nufa, tana yin fakin ta kira shi a waya. Gani na iso, kana ina? Ina ciki hawa na biyu, na ganki aiki ƙaraso kawai. Kashe waya ta rufe mota ta ta nufi gurin. A tsaye ta tarar da shi bakin wani hall, fuskarsa babu annuri yana kallanta. Ya aka yi ne Din? Sauri nake zan je gida, ka dame ni da kira. Shiru yayi kamar ba shi take wa magana ba. Ganin ba shi da niyyar yin magana ya sa ta yin dariya. Din kenan. Idan wani abin kake so ka faɗa, ni wucewa nake so na yi. Yanzu fa ba kamar da ba ne da zaka riƙa min haka haka da hankali. Na riga na gama da naka, kawai ka jira result. Result ɗin me? Sai a lokacin yayi magana. Idan ta fito ka aure ta mana, ba shi kake jira ba? Ai kin riga kin ɓata ni a gurin Minal. Babu yadda za a yi yanzu ko Saif ya sake ta ta yadda ta aure ni. Sannan yanzu haka Minal tana can asibiti a kwance, dalilin abin da muka mata. Iskar da ke bakinta ta busar. Din, Din, kana ba ni mamaki wani lokacin. Ka san ba za ka iya jurar lokacin da komai zai daidaita ba, me yasa ka aikata? Aike kika sa ni na aikata ko? Ya faɗa a fusace. Na sa ka ka aikata? Kai ko kunya baka ji ba? Mace kamar ni za ta sauya maka tunani ka aikata abin da baka yi niyya ba? Tab, lallai abin dariya. Kar fa ka ce za ka fito min da wani shirme ko ka ce tausayinta zai sa ka tona kanka asiri. Ko kuma na tona miki ba? Ka tona kanka dai. Ai ka san ko kotu aka je kai ne a cikin laifi tsamo tsamo, tunda kai ka shiga har ɗakin mata kuma ka riƙe matar mutane, kuma ka nuna mijinta kana tare da matarsa. Don haka ka yi a hankali, don na ga har yanzu baka gama sanin wace ce Safiya ba. Sha sha sha. Wata harara ta watsa masa ta juya ta yi tafiyarta. Ya fusata sosai, ta riga ta ɗaure shi kuma ta sa ya ci amanar Minal, ya ɓata kansa a gurinta. Har shi za ta raina wa hankali? Rufa mata baya yayi da sauri, zuciyarsa cike da tsanarta. Cikin sa'a kuwa ya tarar da ita a matattakalar bene tana sauka. Bata ankara ba kawai ta ji an turo ta da wani irin ƙarfi. Gangarowa ta da wani irin ihu wanda ya ɗauki hankalin mutanen da ke cikin restaurant ɗin. Libna na zaune a falo ta ji ƙarar wayan Momi. Sanin Momi ba ta so ana ɗaukar mata waya idan ba wani uzurin ba ya sa ta yi kamar bata ji kiran ba, tunda dai mai wayar ba ta kusa. Sai da ta ji an matsa da kiran sannan ta nufi mazaunin wayar, ta ɗauka tana duba mai kiran. Lambar Safiya ta gani, hakan ya sa ta yi saurin ɗaukar wayar. Don ta san ba lafiya ba ganin miss call 11. Hello aunty? Ba ita ba ce, security ne ke magana. Mai wannan wayar tana kwance a asibiti yanzu haka. Wani asibitin? Me ya same ta? Cike da tashin hankali take masa tambayar. Rahama Hospital. Ta faɗo ne daga bene. Da gudu ta nufi falon baƙi gurin da Momi take ganawa da 'yan shan miya. Momi, Momi! Yadda take kiranta sai da ya sa gaban Momin ya faɗi. Lafiya Libna, wannan kira haka me ya faru? Momi ba lafiya, Safiya na asibiti ta faɗo daga bene. Ta faɗa tana kuka. Wane benen kuma? Ban sani ba Momi, ni dai yanzu na ga an kira wayarki da nambata, ina ɗauka wani ya faɗa min haka. Subhanallahi, wani asibitin? Rahama. Da sauri ta bar falon ita da Libna ta nufi ɗakinta. Gyale kawai ta ɗauko da jaka suka fito suka nufi parking space. Ko da suka isa asibitin likitoci na kanta suna mata aiki. Guri Momi ta samu ta zauna tana kiran wayar Saif ta shaida masa abin da ya faru. Cikin ƙanƙanin lokaci shi ma ya iso gurin hankalin shi a tashe. Tambaya yake yadda aka yi ta faɗo.
Ɗaya daga cikin securities ɗin da suka kawo ta gurin ne ya shiga musu bayani jiki na rawa. Mu dai ba za mu ce ga takamaiman abin da ya faru ba. Mun dai ji ihunta, ko da muka ƙarasa gurin mun ganta a sume. Sai dai mutanen da suke gurin wasu sun ce wai faɗowa ta, wasu kuma sun ce turo ta akai. Kamin Saif ya ƙara wata tambayar, likitocin sun fito daga ɗakin, kowannensu sanye da safa a hannu. Yauwa likita, ya ake ciki? Ɗaya daga cikinsu ne ya amsa mata. Tana da rai, sai dai ta samu karaya a hannu da ƙafa, kuma fuskar ta ma ta ji ciwo. Yanzu dai mun mata allurar bacci tukunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi ta fashe da kuka ita da Lubuna. Saif kuma ya gyara tsayuwarsa yana faɗin, to yanzu dakto ya ake ciki, me abin yi? To yanzu dai sai in ta farka sannan mu ƙarasa duba ta, mu ga ko da wata matsala, sannan kuma sai a shirya yi mata aiki. Ya shafa kansa, shikenan dakta, mun gode. Ba komai. Bayan dakto ya wuce ya zo ya lallaɓa Momi akan ta je gida, shi zai zauna a nan. Amma sam ta ƙi, gani take idan ta tafi za a ce dan ba ita ta haife ta ba shi yasa ta bar ta a nan. Sai wajen magariba Goggo Laraba ta iso, sai kuka take jikinta na rawa. Da kyar Momi ta samu ta lallaɓa ta ta yi shiru ta nutsu. Kankace kwabo ‘yan uwa sun cika asibitin gurin duba Safiya. Bata farka ba sai kusan 10n dare, da kyar ta iya buɗe idonta saboda nauyin da suka mata. Sai ta ji jikinta kamar an ɗaure ta a sarƙa. Wani wahalallen nishi ta wanda ya jawo hankalin mutanen da ke ɗakin suka shiga mata sannu, Saif kuma ya fita neman likita. Bai daɗe ba ya dawo tare da likitan. Ya shiga duba ta ya mata allura, sannan ya ce mutanen ɗakin su ɗan ragu. Dan ba a so mara lafiya a yi masa taro da yawa. Babu musu duk suka fita aka bar Momi da Saif sai Gwaggo Laraba. Akwai inda yake miki ciwo? Murya ƙasa ƙasa, ido kuma tab da hawaye ta ce, ko ina ciwo yake min. Me ya same ni ne? Likitan ya kalli Saif. Zuwa an jima ka sake kira na na duba ta kamun mu shiga da ita ɗakin bincike. Kuma yanzu ko an bata abinci ba za ta iya ci ba. Kai Saif ya ɗaga masa. Momi ta matso kusa da ita tana kuka. Safiya, me ya kai ki wannan restaurant ɗin? Restaurant? Ta faɗa a cikin ranta. Wani restaurant kuma? Ita ta manta abin da ya faru. Kenan ita ta jiwa kanta ciwo? To me ya sila? A hankali tunaninta ya fara bata abin da ya faru da ita, nan ta tasa kuka. Ba ta da tabbacin wanda ya turo ta ɗin, amma ta san Din ne. Sannu Safiya. Muryar Saif ta katse mata tunani. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai. Waya aka yi hakan ya faru da ke ne? Gwaggo Laraba ta tambaya tana kuka, ganin hawayen da yake zubowa daga idon Safiya. Saif ya dafa ta. Gogo ba yanzu ba, tana buƙatar hutu ne a yanzu. Kar ki ɗaga mata hankali. Ki yi haƙuri, za ta ji sauƙi insha Allah. Kai Gwaggo Laraba ta ɗaga tana kuka. Saboda Saif ne Goggo. Safiya ta faɗa murya na rawa. Da sauri Saif da Momi suka kalle ta, Gwaggo Laraba ma kallonta take. Kamar ya saboda ni ne? Ni na turo ki kika faɗo? Me kike so ki ce ne? Saif ya tambaya a tsawace. Momi ta watsa masa harara. To ko rufe ta zaka yi da duka ne, da yake kai mara tausayi ne. Momi, ba rashin tausayi ba ne. Ta ya za ta min ƙarya? Ba ƙarya nake ba Saif. Tunaninka ne ya dame ni, shi yasa har na bar gida na je can, wai ko na samu sassauci. Shi ne har hakan ya faru da ni ban sani ba. Tana faɗa a wahala, hawaye na gangaro mata daga idanta. Abinka da wanda kake ƙi, take ya ji kamar ya kamo ta ya shaƙe ta ta ƙarasa mutuwa. Fuhu ya fice daga ɗakin, don ya san yanzu ya ƙara wata maganar to Momi za ta yi cikinsa ne da faɗa. Momi ta kai hannu ta shafa ta cike da tausayawa. Don Allah ki riƙa sawa kanki sanyi Safiya, ki bar damun kanki. Sannan ta tashi ta fice, Gwaggo Laraba na watsa mata harara. Bayan ta fice ta kalle ta. Wato har yanzu biki cire son Saif a cikin zuciyarki ba ko? Gogo, ya zan yi na cire abin da ba ni na sawa kaina ba? Wallahi ina son Saif Goggo. To ai su basu damu da son da kike mishi ba, tunda suka bar shi ya auri bare har biyu. Kuma ki duba yanzu ki ga yadda yake miki. Ko da yake ba laifinsa ba ne, ai laifin uwarsa ne, tunda ita take goya masa baya ya yadda yake so. Gashi nan kin je kin karya kanki a banza, ko tausayinki ba sa yi. Ina ma ruwanta tunda ba yarta bace. Kuka sosai Safiya take yi, kukan da baya fita. Na gwammace mutuwata da rayuwata Goggo, na fi son na mutu na huta. Ba za ki mutu ba, za ki ji sauƙi in Allah ya yarda. Kuma ko zan yi yawo da zani ɗaya sai kin auri Saif. Ba dai dan sun ga baki da gata ba ne yasa suka miki haka? Yarinya ta tashi a hannunku ta girma, amma wai dan tsabar mugunta ku ƙyale yaron ku yayi yadda yake so da ita? Ta yi kwafa cike da ɓacin rai tana wani karkaɗa ƙafa. Gurin 11 likitoci suka shigo tare da nurses, suka canza mata gado suka wuce da ita ɗakin da za a yi mata gyara. Washe gari, misalin ƙarfe 2:47 na yamma. Minal na zaune da Kaira suna hira, Dr. Zainab ta turo ƙofa ta shigo. Fuskar ta ɗauke da murmushi, hannunta kuma riƙe da allura. Minal, ya ƙarfin jikin? Ya yi sauƙi alhamdulillah. Ta amsa mata tana murmushi. Kaira ta gaishe ta cike da girmamawa, bayan ta amsa ta ce, sai ki riƙe mana ‘yar uwar taki, zan mata allura. Ba musu Kaira ta tashi ta riƙe Minal. Abinka da mai neman lafiya, Duk da bata son allura, sai ta tsaya kurum aka yi mata. Bayan ta ƙare ne ta kalle ta tana murmushi. Kin san allurar me na miki? Kai ta girgiza tana murza gurin. Allurar zubar da ciki ce. Ras, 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 gabanta ya yanke ya faɗi. Ta ja baya da sauri tana zaro ido, Kairat ma ta tashi tsaye tana kallon ta riƙe da baki. Me laifin me ɗan ciki na ya miki? Me ya ribar ki na yin haka? Baki min komai ba, kuma abin da yake cikin ki ma bai min laifin komai ba. Biya na aka yi na zubar da wannan cikin naki. Waye biya ki? Waye sa ki wannan aikin? Kairat ta tambaya tana cin kwalar rigarta. Kallanta ta yi, kwantar da hankalinki ‘'yan mata. Wani irin in kwantar da hankalina? Ba ki da hankali ne? Za ki zubar da cikin ‘yar uwata kuma ki ce in kwantar da hankalina? Sai kin faɗa min wanda ya sa kiki wannan aikin ko na sa a kulle ki. Ba matsala ba ne don kin sa an rufe ni, don wanda ya sa ni wannan aikin shine zai fito da ni. Wa ya sa ki? Minal ta tambaya numfashinta na rawa. Saif, mijinki. Hankalin Minal bai ƙara tashi ba sai a lokacin. Bata san lokacin da ta jingina da jikin bango ba, ta silale a ƙasa ta zauna tana hawaye. Me taiwa Saif da zai zubar mata da ciki? Me yake nufi da ita ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Kairat take ta maimaitawa bayan ta saki rigar Dr. Zainab. Dr. Zainab ɗin ta kalli Kairat. Kar ki ga laifina, ni ma sa ni aka yi. Kuma wanda ya sa ni ya ce shine uban wannan yaron. Kuma ya ce Minal ma ta san da maganar. Ina fatan kun fahimta. Ba su ce mata uffan ba, hawaye ne kawai yake fita daga idanuwansu. Ita ma bata jira abin da za su ce ba ta juya ta fice. Sai a lokacin Minal ta fashe da wani irin kuka mai ban tausayi. Ta makure kanta a jikin bango kamar wata marainiya tana kiran sunan Momi. Fita Kairat ta ganin yadda Minal ke kiran Momi tana kuka. Ga mamakinta sai ta tarar da Momi ita ma tana nata kukan wanda ya fi na Minal shiga rai. Me ya faru? Ko ita ma ta ji abin da Dr. Zainab ta aikata? Kasa mata magana Kairat ta sai kawai ta dafa ta tana hawaye. A firgice Momi ta jiyo, sai a lokacin ta tuna a duniyar da take. Ganin hawaye a fuskar Kairat ya sa ta share nata hawayen tana tambayar ta. Lafiya Kairat, me yasa ki kuka? Abin da kike yi wa kuka Momi, ni ma shi nake wa kuka. Ta faɗa hawaye na ƙara zubo mata. A zatanta Momi tana kuka ne akan abin da Dr. Zainab ta yi. Wallahi Momi, idan cikin Minal ya zube sai na yi shari'a da wannan likita, ba zan yafe mata ba. Momi ta riƙe hannunta cike da rashin fahimtar inda ta dosa. Me kike nufi Kairat? Me ya samu cikin Minal ɗin? Ta share hawayen da ke idanta. Momi, dakta ta yi mata allurar zubar da ciki. Sakinta Momi ta jingina a jikin bango, ta limshe ido tana sauke ajiyar zuciya. Ta kasa gasgata abin da Kairat ta faɗa mata da kuma wanda dakta ta faɗa mata. Me gaskiya? Me dakta take ƙoƙarin yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa a fili har lokacin kuma idanta bai daina zubar da hawaye ba. Momi, ya kamata mu yi wani abu, ba wai mu tsaya tunani ba. Yanzu ba lokacin tunani ba ne. Cewar Kairat cike da ƙaguwa. Momi ta kalle ta kallo na nutsuwa irin nasu na manya. Kairat, dakta ta faɗa min ciwon Minal ya kai matakin ƙarshe. Zan iya rasa ta a kowane lokaci. Ta faɗa min idan har ina son rayuwarta, to dole ne na sa hannu a fitar da ita waje a mata canjin jini. Kuma kin san yadda canjin jinin nan yake, za ta iya rasa ranta don babu tabbacin rayuwa. Ɗora hannu Kairat ta a saman kai. Maimakon ta yi kuka sai ta yi murmushi tare da hawaye. Murmushin da ake cewa ya fi kuka baƙin ciki. Ta cire ɗan kwalin da ke kanta ta jefar a ƙasa ta rufe bakinta tana hawaye. Momi ma kuka take amma na zuci. Kowannensu zuciyarsa ɗauke take da tausayin Minal. Sun daɗe a gurin babu wanda ya sake cewa wani abu, Momi sai faman sauke ajiyar zuciya take. Suna haka Dr. Zainab ta iso gurin riƙe da files a hannunta. Ta tsaya daidai Kairat ta dafa ta. Ki kwantar da hankalinki, ba zubar mata da ciki ne ba. Ina dai ƙoƙarin na bata taimako ne. Allurar da na mata ta bacci ce, yanzu haka tana can tana bacci. Kairat ta kalle ta, ƙwaƙwalwarta ta jagule. Bata ce mata komai ba, ita ma da bata ji ta ce komai ba ta ci gaba. Na faɗi haka ne don kawai na ɓata Saif a idon Minal. A binciken da na yi, na gano cewa Minal tana fama da ciwon zuciya mai tsanani, kuma na san akan Saif ne. Amma a halin da ake ciki yanzu Minal ta fi son abin da yake cikinta sama da Saif. Sanadiyar wannan abin da na faɗa mata za ta sassauta wa zuciyarta san shi, ta kula da abin da yake cikinta. Kairat, mutuwa ba a hannuna take ba, amma Minal za ta iya rasa ranta a kowane lokaci. Abin tausayin shine za a iya rasa rai biyu daga ita har abin da yake cikin nata. Sai a lokacin Kairat ta yi magana. Amma ta yaya aka kika san Minal na son Saif haka? Ban yarda da ke ba. Dakta, faɗa min wace ce ke? Murmushi ta ta gyara tsayuwarta. Na san abin da yake damun Minal saboda ni likita ce. Na kuma san halin da take ciki saboda ni aminiyar kishiyarta ce Huda. Sannan ni ce kaɗai macen da zan iya wanke Minal a yanzu, don na san duk abin da aka kulla. Ja da baya Kairat ta cike da tsoro tana kallanta. Momi ma kallanta take cike da rashin fahimta. Ganin hakan yasa ta ci gaba. Kairat, yanzu taimako ɗaya nake son ki yi wa ‘'yar uwarki. Ina son ki ɗauki waya ki kira Saif, ki faɗa masa na yi ma Minal allurar zubar da ciki. Saboda me? Kairat ta tambaya.
Saboda ya zo nan na faɗa masa gaskiya na wanke Minal daga zargin da yake mata. Kin san ganin Saif ba abu ne mai sauƙi ba, sai dai idan shi ne ya so ganin ka. Me dalilin ki na taimakon Minal? Bayan ki aminiyar Huda ce, wataƙila ma da ki aka haɗa baki aka yi mata wannan sharrin. Momi ta faɗa tana mata wani irin kallo cike da tsana. Murmushi kawai ta kalli Kairat. Ki kira shi yanzu. Tana kaiwa nan ta juya ta bar gurin, Momi kuma ta matso kusa da ita. Kar ki kira shi Kairat. Wataƙila ma wani sharrin suke so su ƙulla mana. Kai kawai ta ɗaga wa Momi ta nufi hanyar da za ta sada ta da ɗakin da Minal take kwance. Momi ma ta rufa mata baya suka shiga ɗakin tare. Ya daɗe tsaye a bakin ƙofar sannan ya miƙa hannu ya buɗe ya shiga. Shi kan in ba don faɗan da Momi ta yi masa jiya ba, babu abin da zai sa ya sake shiga ɗakin. Dan ba ƙaramin haushi ta bashi ba, shi yasa ko da aka fito da ita daga aikin bai leƙo ba. Tana kwance an ɗaga kafar da aka yi mata aiki da wani farin abu, hannunta kuma na saman cikinta, idonta a buɗe, fuskarta babu kamala. Sai da ya ƙaraso kusa da ita sannan ya ɗauke idonsa daga kallon tsanar da yake mata. Daga jiya zuwa yau tsanar da yake mata ta ƙaru sosai, ko don faɗan da Momi ta masa ne oho, ko kuma don ganin laifinsa da kowa yake yi kan ƙiyayyar da yake nuna mata ne oho. Shi dai bai san dalili ba, dama can Allah bai haɗa jininsa da ita ba tun tashinta a gidansu. Tun daga buɗe ƙofar ɗakin ta san shi ne ya shigo saboda ƙamshin turarensa. Jira take sai ya mata magana sannan ta juyo da fuskarta ta kalle shi. Jin ba shi da alamar yi mata magana ya sa ta juyo da fuskarta ta kalle shi. Hawaye suka cika mata ido. Yana sane da yadda take son shi amma ya mata wulaƙanci. Ya tsallake ta yi mata har biyu ba tare da ya damu da halin da take ciki ba saboda san ba ta gaban shi. Wannan wani irin mutum ne haka? Me yasa ta kamu da son shi haka? Murmushin da ya mata ne ya katse mata tunani dan abin da bata taba zato daga gare shi ba kenan. Hakan yasa ta samu ƙarfin motsawa har ta sa ɗaya hannunta ta share hawayen da suka zubo mata. Sannu sista. Jimtai bata amsa ba dan bakinta ya yi mata nauyi sosai. Dama tun da aka fito da ita daga aikin ba wata magana take ba, daga eh sai a'a. Kujera ya ja ya zauna yana fuskantar ta. Ya rasa abin da zai ce mata. Kin ci abinci? Ya faɗa maimakon ya ce mata ya jiki. Daɗin tambayar da ya mata ne hana ta koda ɗaga masa kai balle ta ce masa eh. Shi kan ba ƙaramin juriya yake ba, gurin ganin ya sake mata fuska don kawai ya cika umarnin Momi. Wayarsa ce ta yi ƙara kamar mai jira ya fito da ita da sauri. Yana duba mai kiran ya ga nambar Kairat ce. Har ya yi kamar ba zai ɗauka ba, sai kuma ya danna picking ya kara a kunne. Saboda isa sai ya ƙiye magana, duk da faɗuwa da gabansa yake saboda kukan da ya ji Kairat ɗin na yi. Me? Ya amsa da ƙarfi tare da miƙewa tsaye. Waye mata? Ban san me aka ce masa ba, na ga dai ya kashe wayar ya juya da sauri ya bar ɗakin. Kai tsaye asibitin ya nufa. Ko da ya shiga ɗakin Minal ya tarar da ita a kwance tana bacci, hankalinta kwance, numfashinta kuma na tafiya daidai. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita ya shiga duba jikinta kamar wani likita. Ganin babu alamun wani abu a tattare da ita ya sa shi ɗan ja da baya, ya dafe kai yana sauke ajiyar zuciya. Zuwa can kuma ya matso yana kallon fuskarta, ya kai hannu ya shafa cikinta. Kana son ta Saif, ba za ka iya rabuwa da ita ba, ko za ka iya? Dr. Zainab ta faɗa tana takowa kusa da shi a hankali. A fusace ya juyo yana mata wani irin wawan kallo. Me kika mata? Me kake tunanin zan yi mata? Me ya damuwarka da abin da zan yi mata? Abin da zan mata ai bai shafe ka ba, kamar yadda cikin jikinta bai dame ka ba. Ta ƙarasa magana daidai lokacin da ta ƙaraso kusa da shi. Ta ajiye wasu files, ta kalli Minal cike da tausayi sannan ta sake kallon shi. Saif, yarinyar nan tana level ɗin da za ta iya rasa ranta, yanzu, an jima ko gobe. Kuma idan ta mutu rai biyu za a rasa, rayuwarta da ma abin da yake cikinta. Amma hakan bai dame ka ba, baka damu da abin da zai same ta ba. Sai yanzu nake ganin laifin duk wata mace da take son ka. Dan baka cancanci so ba, baka san meye so ba, baka san darajar so ba, kuma baka san zafin so ba. Me yasa baka tsaya kayi tunani ba, kawai ka ɗauki karan tsana ka ɗora wa Minal? Hannayensa yasa a cikin aljihu yana murmushin gefen fuska. Kin cancanci a biya ki da duk wannan kalaman naki. Faɗa min nawa suka biya ki. Zan iya biyan ki fiye da wannan. Kin san ko ni wane ne ai. Ba biya na aka yi ba Saif. Gaskiya ce dai za ta yi halinta. Domin lokaci yayi da ya kamata ka san wace ce Huda, wace Safiya, kuma wace ce Minal. Tsaki ya ja ya juya da nufin ficewa daga ɗakin. Minal bata aikata abin da kake zarginta da shi ba. Abin da idonka suka gani plan ne aka haɗa da ƙanwarka Safiya da Din, da kuma Huda aka yi komai. Cak ya tsaya daidai lokacin da ya kai bakin ƙofar ya juyo yana mata wani irin kallo, irin kallon nan na karki raina min hankali. Ganin hakan ya sa ta ci gaba. Ina da shaida akan hakan Saif. Court. Kotun abokiyar hira ta ɗaga wannan ƙara har sai Dr. Zainab ta kawo ƙwararen shaidunta da kuma hujjojinta. Don haka, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin waɗannan shaidu. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.